Wannan mutumi ya samu maganin tsufa, kuma a halin yanzu, kamar yadda ya faɗa, idan ya kwanta tashi, a maimakon ya ƙara tsufa sai dai fa ya ƙara zama yaro. Ku bi ni a hankali, zan gaya muku magungunan. Kuma a halin yanzu ya ce ya tashi daga ɗan shekara 45 ya koma ɗan shekara 18, kamar yadda kuke gani. Kafin mu shiga cikin labarin sosai, a cikin wannan hoton idan aka tambaye ku wani ɗan shekara 18, wa za ku nuna? Ba wannan ba, saboda ya fi kama da yara. Shi da wannan mutumi, kamar kuke gani, sunan shi Brian Jackson, kuma babban mahaukacin mai kuɗi ne. A inda yake wadaƙa da dukiyar da Allah ya masa wajen cika babban burin shi guda ɗaya. Wannan buri kuwa shine nan ya tsawon rayuwa, kuma ba wai tsawon rayuwa yake nufi ya shekara 140 ba. Shi sau shi kullum idan ya kwana tashi shekarun su ragu. Na farko dai, babban matakin da ya ɗauka shine ya ɗauko likitoci, ko in ce scientist guda 30, ya ɗauke su aiki. Sannan abu na farko da yake bacin ya tashi daga bacci shine za a masa skin treatment, wato laser treat. Idan ya gama kwalkwale fara tashi, sai kuma ya fara shan ƙwayoyi.
Those are all the pills you take in one day.
111, because that's where the data led me. This is how you don't die.
Kamar da kuka ji, har kullum zai sha ƙwayoyin magani 1 2 3 zai afa 111. Bacin ya gama shan waɗannan ƙwayoyin, sannan zai je ya sha shayi, sannan za a je a yi wa fata ɗinsa spa. Bacin ya gama sai ya je ya training, ya ɗan yi guje-guje, ya exercise. Daga ya gama exercise kuma sai a je a gwajin jini. Wanda daga nan lokacin ne fa za a je a ɗan zuƙo jini daga jikin ɗan shi, sannan a zo a masa transfer ɗin shi a jikin shi, duk da saboda baya so ya tsufa. Kamar wacce gani, zai ɗauko jini daga jikin ɗansa a zuzzuƙa masa a jikin shi. Baya cin kowane irin abinci, kai komai ma baya iya sha sai man olive, wato man zaitun. Masana ilimin daɗewa da kuma tsawon rayuwar ɗan adam ba sun ce wannan mutum za ta iya ɓata lokacin shi yake. Wannan abin da yake ba zai hana shi mutuwa ba, kuma ba zai hana shi tsufa ba. Kan taƙaice muku da shi, a kirarin da ya fa ya ce fuskarsa ta fita ɗansa yarinta, shine a gaba, ɗansa ne a baya. Shin kuna ganda cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu ko kuma iska na wahalar da kayan kara? Allah ya sa mu dace.